Ta bacci ba gaskiya.
Eh, na ce to ki kira mijinki, don ni gaskiya ban ga ta bacci ba, saboda wannan maganar da na ji yanzu ta yi nauyi, ta girme ni, ba kuma zan iya bacci ma a kanta ba. In za ku iya raka ni wurin gidan su maman Hanif, in je in gaya masu, in je in faɗi abin da ke faruwa, saboda ni duk wanda ya ji haka akan yaro na ko ƙannena, saboda mun taso ne, ni na reni ƙannena su tara, ni ce babba gidanmu, ba uwa ba uba. Duk wanda ya ji haka bai zo ya gaya min ba, ba zan taɓa yafe mashi ba.
Maƙiyinki ne ma.
Don ya ci amana ta. Don haka ni ma yanzu ba zan iya bacci ba tare da na gaya musu ba, sai dai in na gaya musu in ba su ɗauka serious ba, ni dai na fita hakkinsu na maƙwabtaka, duk da ban ma san waye ɗan ba, waye uwa, duk ban san su ba.
In ba su ɗau mataki ba. Ba ki san su ba.
Saboda ni kwata-kwata yanzu ne na wata na 7 a unguwar da na yi. Shi kan shi Nuran ban taɓa ganin shi ba sai washe garin ranar da abin ya faru. Ban taɓa ko a hanya ma ban taɓa haɗuwa da shi ba.
Na'am.
Da yake ba fita ma na cika yi ba. To sai baba Asa ya ce eh gaskiya ne, bari su raka mu, za su raka ni shi da matar shi. Suka fito shi da matar shi, muka je muka kwankwasa, baban mijin Hajiya ya fito ya ce wane ne? Sai shi baban wancan yaron, baban makwabcina din, sai ya ce su ne sun zo ne suna son ganin su. Ya ce lafiya? Ya ce lafiya, da ni ne da matana kuma da makwabciyanmu. Sai suka ce to mu shigo. Sai mu ya buɗe mana, sai muka shiga. Aka zazzauna, ya tado matan shi, muka ce Hajiya kinji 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 labari, ba dai daɗin ji, amma duka magana dai ce ta yara. Sai dai abin da na sani, ko ni a matsayina na uwa wannan yaron ba zan iya zama in shirya wannan magana kan ƙarya ga wani ba, dukkan sona da in ji daɗin duniya ko in ji wahalarta, ba zan iya tsara wannan maganan bisa ƙarya ba. To maganan nan ta fi ƙarfin ƙwaƙwalwan yaro ya zauna ya tsara ta a dukkan misali a ce ƙarya take. Don haka ki tambayi yaron ki, in Allah ya kai mu gari da safe, ni dai na fita haƙƙinki. Ta ce ai kau yanzu ma kuwa. Na ce a kai ki tada shi yanzu da daddare, ki bari a tsanake in gari ya waye kawai. Ni dai Allah ya da wutan ciki ne, kuma ba zan iya kwana ban gaya miki ba.
Lokacin da yara suke faɗin gaskiya kenan, ko da suna bacci ka tada su, ko da tsakan daren nan ko da asuba, da magagin baccin nan, duk abin da ya fito bakin yaro iya gaskiyan shi kenan.
To. To shikenan suka raka mu har muka je muka shiga gidanmu muka rufe, dama mu muka ma buɗe shi da makulli da ake hangin. Muka sake rufewa muka shiga. Can kuma sai ga su security ɗin gidan ya buɗe musu sun ƙara shigowa. Hajiya ya lafiya? Suka cikin tashin hankali, sai kuka ma take. Ta ce sun koma sun tadda yaro ma hayaniyan magana da waye-waye ta tada shi. So sun tadda shi already ya riga ya tashi, kuma suka tambaye shi ya tabbatar da abin da ake faɗa. Hakan ne. Ba wani haufi. Shine suke cewa to yanzu wani mataki za a ɗauka? Sai na ce masu to shi dai wannan malamin tunda malami ne kuma kamar ya yi ƙaurin suna, duk da dai ni dai yanzu na zo unguwan nan. Amma tunda dai na zo ina ɗan jin Malam Nura Islamiyya kaza kaza, dan har yara na ma sun ɗan fara bin yaran zuwa Islamiyya. Legally dai ni ban sa su Islamiyya ba, amma suna ɗan bin yaran suna zuwa Islamiyya. Sai na ce to ni abun da na fi gani ya kamata in Allah ya kai mu gari ya waye mu haɗu mu je mu sami baban shi, tunda kun ce baban shi gidan shi da matan shi suna nan. In muka je muka same su sai mu mashi bayani ga abin da yara suka zo da shi. To in ya ɗauki mataki wanda ya daidai da hankali zai iya ɗauka ya hukunta ɗan shi kuma ya yi maku, to fa ni'iman. In kuma kuka ga hakan bai maku ba, fa ni'iman. Amma ni da ba a sako maganar ɗanki ba, abin da na yi niyya da safe zan je in same shi ido da ido, in mashi wani, in ja mashi layi tsakanin shi da yaro na, don ban ga dalilin da zai riƙa shafe min yaro ba. Ban san me zai biyo bayan nan ba, ban kuma san me yake nufi ba ko me yake sanyi. Amma dai duk ma me yake nufi ko me yake niyyar yi ba abu ne mai kyau ba. Ko da yaro na mace ce bai kamata yana shafe ta ba. Bare kuma yaro na namiji ne.
A wannan ƙarancin shekaru.
To kuma a wannan ƙarancin shekarun ban yadda ba, ba zan ɗauka ba. In na je na gaya mashi bai bari ba, to hukuma ce za ta shiga tsakanina da shi. Don ba zan yadda haka nan ina ɗinki wani na warware min ba. Sai suka ce to amma kuma sai ga abun yanzu tun da abun ya zama babba, ni ba iya magana ta ba ce.
Tunda ma laifin ku ni ya fi na wanda aka mini. To yanzu duk
Ke naki ya tsaya a shafa da tsotson abin nan.
Da dan haka duk yadda kuke son a yi, ni ina bayan ku. Tunda ni magana dai daga wurina ta fara fitowa. Ko na koma na kwanta na yi bacci, dole za a dawo a ce daga ina labari ya zo. Sai dai an kira ni na zo. Don haka ina nan ina bayan ku, duk abin da kika yanke hukunci aka ce za a yi, in mun je gidansu baban bai ɗauki mataki ba, na yadda.
Ci gaba da bayani.
Na yadda a je. Shikenan na ta tattausa zuciyarta, ta ce ma sai da ɗan sanda za mu je ko kuma mu je wurin ɗan sanda a kira su. Na dai ta ba da haƙuri har muka je gidan. Muna zuwa baban baya nan. Aka aika aka yi waya.
Misalin ƙarfe nawa kuka je gidan uban?
Tara ma tarare muka samu.
Na dare.
Na safe, washe gari kenan, ranar Litinin.
Na safe. Na'am.
Ranar Lahadi abun ya fara faruwa. To ranar Litinin ɗin da muka je aka ce ya riga ya fita wurin kasuwar shi. To da ya zo ɗin, yana zuwa na ce mashi, "Baba, ina kwana?" Ya amsa, muka gaisa, ya ce lafiya, muka ce lafiya, amma muna son ka kira mana Nura ɗanka ya zo nan. Saboda ya mana laifi babba ba ƙarami ba wanda ma ba daɗin ji. Sai ya ce to laifin me? Na ce to ka dai kira shi, amma kada kuma mu barka da zance, to ga abin da dai ga abin da ya faru.
Kar mu barka a duhu.
Eh, ga abin da ya faru. Sai ya ce to Hajiya ku yi haƙuri, zan sa Nura ya bar gari.
Kawai.
Kawai abin da sai abun a'a sai na ji to wannan wani irin lamari ne, dan ni da ma abun ya zo mini haka na am shock lokacin da na ji labarin. To ina ga shi a ce ɗan shi ya yi kaza kuma bai ji wani shock ba, bai ji wani mamaki ba, ba wani abun da ya wani ɗaga mashi hankali ko.
A cikin ke kaɗai ya gaya ma wannan abin ko?
Da ni da Hajiya da maman Asad da mu uku ne da mijin Hajiya. Mu huɗu.
A gaban ku gabaki ɗaya Ya ce
A gaban su duka gaba ɗaya. Eh, ya ce zai Eh, well to sai na ce to shikenan kawai, kowa daman da yadda yake irin ɗauka abu, akwai shock absorbers, ƙila yana da shock absorber shi yasa ban abun nan ba.
ce ma ɗan ya bar gari.
Sai na ce to shikenan, ka dai tabbatar zai bar gari? Ya ce zai bar gari. Sai Hajiya ta ce, "Hajiya, ba zai fa bar garin nan ba. Kar ya rena mutane wayo, ba garin da zai bari. Ya za a yi ce ɗan shi zai bar gari bayan suna nan suna neman kuɗi? Ba zai bar gari ba."
Wato barin gari kawai shine matakin da zai ɗauka.
Eh. Eh.
Ba a yi magana, ba a yi zancen lalata muku 'ya'ya da aka yi
Duk ba a yi wannan ba, kawai ya ce mu yi haƙuri don Allah zai sa shi ya bar gari. Ya abin da ya ce kenan, na farkon abin da ya fara faɗa kenan. Ya ce mu yi haƙuri zai sa shi ya bar gari. To sai da Hajiya ta yi wannan magana, to akwai matar shi, sai ita ma ta zo ta fara sassakin maganganu. To dai ka san halinmu irin na mata. Sai aka shiga misayan maganganu.
Ki maimaita abin da ta faɗi.
Hajiya ta ce kar ki yarda da wannan maganan mama ana, ba zai bar gari ba, baya da za a yi bar gari, kar ya rena mana wayo, ba zai sa ɗan shi ya bar gari ba, neman kuɗi suke zo nan, neman kuɗi suke, kuma ba zai bar gari ba. Ni na gaya miki wannan magana, ba zai bar gari ba. Na ce Allah kan Hajiya kina ganin ba zai bar garin nan ba? Ya ce ba zai bar gari ba, kar ma ki fara ma yadda da wannan hukuncin, ni daman na ce miki kan mu zo ɓata lokaci ne. To daga nan sai aka fara misayan yawo da matar shi baban Nuran da ita Hajiya. Nan dai na samu na ba su haƙuri.
Ita matan Nura me take cewa?
Ita matar Nuran ba nan take ba, gidan surukanta ne muka je.
Eh,
Gidan baban shi ne, matar baban Nuran ne.
Matar baban Nura, uwar Nuran kenan.
Eh, uwar Nura.
Ko kishiyar uwarsa ce?
Kishiyar uwar shi.
To matar baban shi sai ta ce me?
Eh. Sai ta ce, ni na manta magana farko da ta fara faɗa saboda hankali na ba wurin ta dama yake ba, ina yana kan baban ne. Ita Hajiya ita ta ji me ta faɗa.
Goba Hajiya mu je me ta ce da suka yi masayan abin nan.
Assalamu alaikum. Shine da ta buɗe baki sai ta ce.
Ina zuwa. Hajiya fito zauna nan, ke fito zauna nan.
Eh, sai kin tashi.
To Hajiya.
Sai ta buɗe baki sai ta ce ƙarya ne.
Riƙe haka.
A'a, haka yawa.
Sai ta ce ƙarya ne, za mu yi ma yaron, za mu masa sharri, shi a cikin garin Kano tun da yake ba a taɓa kama shi da wani laifi ba, yanzu shine za mu zo mu masa sharrin cewar ga abin da ya nace oke, sharri muka zo muka yi masa kenan saboda
Garin Kano, da a Kano suke?
Eh, a Kano suke. Daga Kano suka zo, mahaifiyarsa ma tana nan a Kano ɗin.
Na'am.
Shine sai na ce mata to saboda muna tsowaye, saboda ba ma ƙaunarsa ko wani abu ne yasa za mu zo mu masa sharri, akan me za mu masa sharri? Ta ce eh, sharri ne, ku je Kano ku yi bincike kaf cikin garin Kano ba wanda ya taɓa cewa ya kama shi da laifi sai mu.
Za mu je Kano kuwa.
Eh, sai na ce mata to shikenan, ba matsala, tunda sharri muka masa mu za mu tafi. In ya so ma je mu ɗauki mataki a nan, sai a gane mai gaskiya, a gane mai sharri a cikinmu. Da ta buɗe baki sai ta ce duk inda za mu je mu je mu. Duk inda za mu je kuma duk wani hukunci da muka ga za mu iya ɗauka mu je mu ɗauka. Na ce ku insha Allahu za ku mu ɗauka. Shine muka kama hanya muka fita, ana ta hayaniya dai ta bi mu har waje. To bayan mun fito sai ya zo sai yake cewa to mu koma gidan, mu yi haƙuri mu koma. Na ce masa ba za mu koma gidanka ba, saboda in mun koma gidanka za a iya yin abin da ya fi haka.
Ku koma gidan
Shi uban yara sai yake cewa da Allah ku yi haƙuri.
Baban Nura kenan.
Eh, baban Nura. Sai ya ce dan Allah ku yi haƙuri ku koma. Sai na ce gaskiya ba za mu koma ba. Na ce kaga fa yanzu yanda aka rabu baka iya yin komai ba, yanzu mu koma to duk abin da suka mana mu muka kai kanmu. Na ce saboda haka ba za mu koma ba. Sai ya ce to ku koma gidan amaryata. Na ce ba za mu je ba.
To jira, zan ina zuwa. Ci gaba da
Sai na ce to mu kama hanya. Mun kama hanya har mun yi nisa, sai ya sake cewa mu dawo gidan amaryarsa. Na ce kaga kafa ta ciwo take, ba zan iya ba. Zan ɗauka muku keke ya kai ku, in aka gama ya dawo da ku har gidanku. Na ce ba ma buƙata. Shine muka Shi baban Nura kenan.
Shi wa ke gaya muku haka?
Shine sai muka tafo.
Irin da ya ɗan tausasa zukatanku.
Eh, sai muka tafi. Muka je nan kusan wajen ofishin wasu vigilante, sai muka zauna a nan.
Ya haƙuri, ɗan riƙe, ga wani ya kira ni. Hello.
Okay.
Hello? Hello?
Okay.
Hello?
Rike.
Hello?
Ba da ni. Hello, sir.
Eh, kana ji na?
Eh, ina jin ka, sir.
Kana son kai magana ne? Muna shiri ne, kana sauraron shirin ne?
Ah, no. Letter ne daga wurin naku ne.
To. Na'am?
Eh, akwai letter ne. Akwai letan ku daga CP Kaduna State Command zuwa wurin mu.
Oh, to. Zuwa gurin ku nan Abuja?
Maybe kun gama an jima sai in kira ka.
To shikenan, to shikenan. Na ɗauka da yake jami'an tsaro ne, na ɗauka akan wannan maganan ne.
To, shikenan sai muka tafi. Sai shi ya zo ma Nura ya same mu a nan da shi da wata yarinya Hadiza da take zaune a gidansu. Suka zo suka same mu a gurin muka zauna. Nan ma an fara tattauna magana, ya ce shi bai yadda ba, sharri muka masa. Na ce o sharri? Sai ya ce shi ya yadda da shafa 'ya'ya amma bai yadda da maganganun da 'ya'yanmu suka faɗa ba.
Ya yadda yana shashafa su.
Ehe, ya yadda yana shashafa su, shi kuma wannan shashafawa da yake musu bai ɗauke shi a matsayin wani abu ba.
Kuma malami ne
Na addini ba?
Na Islamiyya.
Na Islamiyya.
Kuma bai san shashafa ɗan da ba naka ba.
Haka abin da ya faɗa kenan. Sai na ce to shikenan, tunda baka yadda da magana ba ku tashi mu tafi, tunda su ba za su saurare mu ba. To ita wannan yarinya Hadiza da ta buɗi baki sai ta ce eh, mu yanzu ku gama naku, in kuka gama naku mu ma za mu zo mu ɗora bincike, daga nan mu ma sai mu ɗauki matakin da ya dace akan sharrin da kuka yi mana. Sai na ce ok, haka ne. Sai ita wannan sai ta yi zuciya har ta tashi ta tara mashin.
Ita wannan baiwa Allah.
Ita wannan eh, har ta tsare mashin za ta hau. Shine sai baban yake cewa dan Allah ku yi haƙuri, dan Allah a yi haƙuri. Sai na ce to. Suna can suna ta bata haƙuri saboda ta tara mai mashin, ni ba su san ma na zara jiki na tashi na ba su guri ba. Na ce dan ni ba zan iya sauraron wannan renin hankalin ba, sai na bar gurin.
Na'am.
Sai da suka gama na hango su sun taso, sai na taso sai na zo gurinsu. Sai nake cewa to kai baban Nura kana ji, daga yau zuwa gobe in ka je inda muke falillahi alhamdu, in ko baka je ba na ce insha Allahu mu ma za mu ɗauki matakin da ya dace. Sai ya ce to. Muka kama hanya muka tafi. Ashe shi muna tafiya gida bai zare ko ina ba, sai ya tafi Dawaki, sai ya kai mu ƙara.
Shi baban yaro.
Shi baban Nura.
Ya kai ku ƙara.
Eh, Dawaki.
Ku ba ku kai shi ƙara ba.
Mu ba mu kai shi ba.
Shi
Ya fara kai mu, eh.
Sai ya kai mu Dawaki. Da ya kai mu Dawaki ƙara, muka jira, mu kuma muka je muka zauna.
Dawakin nan police station.
Police station, eh.
Ofishin 'yan sanda na Dawaki.
Eh, na Dawaki.
Na'am.
To shine daga nan da muka tashi muka tafi gida, sai washe gari sai muka sake haɗuwa mu uku iyaye. Sai muka ce to kun ga mutumin nan ba shi da niyyar zuwa, kawai mu ma mu tashi mu je mu wani division na nan unguwarmu. Akwai wata kwantina, sai muka je gurin, sai muka kai ƙara. To da muka kai ƙara gurin, take sai aka tashi wata 'yan sanda aka ce ta je ta ɗauko baban Nura a kasuwa inda yake sai da magani a nan Uwando. Ta je ta ɗauko shi, sai ya ce mata to shi fa ya riga da ya kai ƙara Dawaki, amma yanzu kawai ki je ki, zan zo, bari in yi sallah sai in zo. Sai ta ce ya ce sai ta ce to ka kai ƙara? Eh. Akan me kai kuma ka kai su ƙara? Na kai su ƙara akwai saboda akwai tsohuwar gaba tsakaninmu da ni da su, sun ce za su kashe min ɗa, saboda haka ne kuma shine na kai su ƙara.
Shi uban.
Shi uba. Shine sai ta ce to shikenan, yanzu dai ka zo, ana jiranka. Sai ta ce ya ce mata to ki je, ina zuwa sai na yi sallah. Tana tafiya sai ya cire hularsa, akwai yaron da yana gurin yana kallonsa, sai ya cire hular da take kansa irin ta kaba ɗin nan, sai ya ɗauko hularsa mai kyau a cikin mota ya saka, sai ya tsaya ƙasan gada ya hau mota sai ya yi Dawaki.
Bai yi sallan ba.
Eh, sai ya tafi Dawaki ya kai report kenan. A ya je ya ce to mu ma mun kawo shi, ina kyauta zata. Muna zaune har azahar a gurin bai zo ba. Sai matan ta ce mana to ku tafi gida, gobe in Allah ya kai mu sai ku dawo. Sai muka ce to shikenan. Muka dawo gida muka gama abin da za mu yi da safe kafin mu je, sai ɗaya sai wata daga ciki, ina ga sai ita ma daga cikinmu mai 'ya'ya biyun, sai ta tafi ta kai ƙararsu.
Ita ‘ya'yanta guda biyu aka lalata.
Eh, ita 'ya'yanta biyu. To shine da ta kai ƙara, to shine sai ita matan da ta aika a ɗauko shi, tunda ta ji kes ɗin ina ga iri ɗaya ne, kuma ta ga duka mutum ɗaya ne.
Ta ji abin na ta ƙaruwa.
Yawwa, sai ta kira mu a waya sai ta ce mu zo. Sai muka ce to shikenan ga mu nan zuwa, muka shirya muka je. Muna zuwa sai muka same ta a gurin. Muka ce "Ah, ke kuma fa?" Sai ta ce ai kun ji kun ji. Muka ce subhanallah. Na ce ki ce duk abin ɗaya ne. Shikenan sai aka ce mu shirya mu tafi Dawaki kawai, sai muka tafi. Sai na kira mai gidana sai na ce to da Allah ya hau mota shi ma ya je ya ɗauko yaro na a makaranta sai ya kawo shi nan police station ɗin Dawaki. Sai ya ce to. Muka tafi, muka iba gaba ɗayanmu da su ɗin duka muka tafi. Muka je police station, aka je aka ɗauko yaro na, ita ma ɗayan aka ɗauko yaronta, ita wannan daman da ɗanta ta je. Ita ma mai 'ya'ya biyu da 'ya'yanta ta je, kaji 'ya'ya biyar kenan, su ne wanda muka fara zuwa. To da muka je mu police station nan aka kawo yara. Mun shiga kafin yara su zo yana ta maganganun banza shi uba. Eh ai saboda haka na kawo report ɗin su tun jiya. Ba na kawo maka report ba? Sai ya ce masa eh na ji ka kawo min report. Shine daga nan ma ba ma a yi zancen report ɗin da ya kawo ba, kawai mu kuma da muka kawo 'ya'yanmu sai muka ce to ga abin da yake musu. Amma yaran su yi maka bayani da kansu, mu ba za mu iya maka bayani ba.
Na'am.
Ya ce ku kira yara, muka kira su suka shigo. Ya musu tambaya ɗaya bayan ɗaya suka gaya masa komai. Sai ya ce Malam Nura kaji abin da yaran nan suke faɗa haka ne? Sai ya ce ƙwarai duk abin da suka faɗa haka ne. Haka ne?
Eh.
Wallah abin da ya ce, sai ya ce eh haka ne. Ka yadda? Ya ce eh. Shine a lokacin baban ya zaburo ya juyo ya ce dan me yasa za ka ansa?
Baban ma na gurin.
Yana gurin duka a zaune. Dan me za ka ansa? Ai ko za a kashe ka bai dace ka ansa wannan laifin ba. Shine ne ma na buɗi baki a lokacin, tunda shi ma bai ji kunyan faɗa haka ba, na ce saboda me za ka hana shi faɗan laifin da ya aikata? Wata mu kana so a lalata mana yara a banza saboda ka san abin da ɗanka yake yi. Police ɗin ya ce na shiru in ƙyale shi, na shiru. To daga nan da aka gama sai ya ce mu fita. Shi uba daman da ya tashi bari ya je ya sallah bai ƙara dawowa ba, ya fita kenan. Yana kuka ya fita. Shi kenan muka fita muka zauna.
Waye ya fita yana kuka?
Eh, uban.
Sai a lokacin ya zama shock.
Eh, da ya fita.
Ɗaya. Bayan ya gama wannan barazanan cewar ai dalilin da ya sa ya kawo ƙara kenan da sauransu.
Eh.
To shi ɗan sandan da ya saurare ku me ya sunan shi?
Ni Ibrahim ne ko ne DCO ɗin ne.
Ibrahim, DCO Ibrahim.
DCO.
Eh.
Shi ne DCO a wannan
Na Dawaki, na Dawaki.
Eh. Na Dawaki.
Dawaki.
Eh.
So bayan a cikin a bainin jama'a ya gama yara tambayoyi.
Eh.
Eh.
Bayan ya gama sai ya ce to Malam Nura ka ji abin da yara suka ce.
Haka.
Shi Nura ya ce me?
Sai ya ce eh, ya ji, haka ne, duk abin da suka faɗa haka yake.
Ta.
Haka yake, ya ce eh, haka yake.
Ya sake jaddada mishi.
Ya sake jaddada mishi, eh.
Uban shi na gefe sai ya zaburo.
Sai ya zabura ya ce dan me yasa ya amsa? Ai ko A gaban 'yan sanda ya ce ko za a kashe ka bai dace ka amsa wannan laifin ba.
A gaban 'yan sanda.
Abin da ya faɗa mishi
Wai a gaban 'yan sanda.
Haka ya faɗa.
Wallahi A gaban
A gaban shi DCO.
gaban shi.
DCO ya faɗi wannan kalma.
Shi DCO yanzu shi ne DCO na gurin ko
Shi ne.
Shi ne.
Shi ne.
Alhamdulillah.
Shi ne sai muka ce to ai dole ya faɗa. Ka bar shi ya faɗi gaskiyar lamari, kar ka hana shi. Shi ne ya fita yana hawaye, da ya fita yana hawa shi uban.
Jikin shi na rawa.
Eh, da ya fita bai ƙara dawowa ba. Shi ne sai mu ma ya ce mu fita. Sai ya zauna Eh, sai ya zauna yana mishi tambayoyi.
DCO ya ce ku fita.
Sai ya ce kai me dalilin da yasa kake irin wannan aiki, akan me kai me yasa ka yin wannan abin? Sai ya fashe da kuka. Sai yake cewa eh.
Shi Nura ya fashe da kuka.
Shi Nuran sai ya fashe da kuka Eh, sai ya ce shi ma kaddara ce, shi bai san me ya faru da shi ba.
A gaban DCO.
Shi ma tun bai balaga ba shi yake wannan harka har zuwa yanzu. Kullum in yi wannan abu sai ya yi kuka, ya yi addu'ar Allah ya yi masa, amma har azumi yake, amma har yanzu bai bari ba.
Yake gaya ma DCO.
Yake faɗa ma DCO.
Haka.
Kina gurin?
Ina wurin. A lokacin da yake tambayar, lokacin ai ya ce mu
A lokacin da ya tambaye
A'a, lokacin da
fita. DCO ne ya maida mana.
Shi ya bi mu ya same mu a waje, yake cewa to ai kun ji mutumin ku ya ansa laifin shi.
Sai ya ce shi ya rasa yadda zai yi ya bar wannan abin.
Eh.
Don duk lokacin da ya yi ma sai ya yi nadama.
Eh, in yayi wa yaran sai yayi nadama, yana kuka. Shine sai yake cewa to kuma yanzu kana da aure? Sai ya ce eh, ina da aure, amma auren nan ma da aka min ba wai a san raina ba ne, dan ni ba ina so ba ne. Kawai na bi umarnin iyaye ne sun min. Amma har ga Allah shi auren ma ba wai yana so ba ne.
Ya fi son maza.
An dai Eh, ya ce shi mace ba ta gabansa.
Shi ya fi son maza.
Abin da ya faɗa masa kuma shi DCO din ya fito yake gaya mana abin da ya faru.
Inna lillahi
Har ya ce ya san akwai rana dama mai kamar ta yau tana zuwa.
Ya ce dama ya san. Irin wannan ranar ya san tana nan
Sai ce to kuma me yasa baka bari ba?
Shi ya Nuran ke faɗi
Eh,
shi Nura.
cewa rana mai kamar cewa tana zuwa.
Eh, da asirinsa zai tonu, ya san za ta zo.
Yake gaya ma DCO.
Yake gaya ma DCO.
Kwarai haka ya ce dama ya san irin wannan ranar tana nan tafe, gashi kuma ta zo.
Shi Nura ke gaya ma DCO A police station.
Shi Nuran yake faɗa. Eh.
Ba duka, ba zagi.
Ba duka, ba
Ba komai.
Ba zunguri.
zagi.
Ba komai.
Babu.
Ba zari idanu.
Wallahi babu.
Ba komai.
Shi kenan. Daga nan shine suka sa shi a cell, mu kuma muka kama hanya.
Aka ce Eh, sai DPO ya zo gobe mu dawo.
Ya ce mu tafi gida. Shine muka
To shine washe garin da muka dawo bayan DPO din ya zo aka kira mu. Daga nan Nuran ya so ya fara musawa kuma. Sai DCO ya ɗauko recording da ya mashi na inda ya amsa laifin shi ya sa ma DPO.
Shi kenan. Jama'a ku tafa ma DCO. Ya Allah.
To.
Ya Allah. Ka daɗa rufa ma DCO asiri.
Amin.
Allah ka kare mana shi.
Amin.
Allah ka ƙara mishi ɗaukaka.
Amin.
Allah ka raba shi da ƙuncin rayuwa ya Allah.
Amin.
Allah ka sa ya gama da ya gama aikin nan lafiya.
Amin.
Ya Allah ka ƙara mishi muƙami ya Allah.
Amin.
Allah ka sa duniyar shi ta yi kyau, ka sa lahirar shi ta yi kyau.
Amin.
Ci gaba da bayani. Sai DCO ya buga ma DPO recording ɗin abin da ya naɗa lokacin da yake mai shi tambayoyi.
Shike. maganar da suka yi.
Tambayoyi.
A lokacin da yake confessing cewa ya yarda da duk laifukan da ya yi.
Yake cewa shi
Eh. Bayan ya recording din ya playing ya ƙare, sai ya ce kuma ga tambayoyin da ya mashi personally, ya tambaye shi dalilin da ya sa ya fara wannan abun da kuma ansoshin da ya bashi, duk ya gaya ma DPO duka a gaban mu da Nuran din duka ya faɗa. DPO ya ce to wannan abun Bai musa ba.
Kuma Nura bai musa ba.
Bai musa ba.
Ya ce to wannan abun shi ya fi ƙarfin shi.
In ji DPO.
In ji DPO. Don haka bari kawai ya tattara da wuri ya ba mu, tun da gobe dama Juma'a, mu tafi mu je can CID abun nan.
Ya ce sai dai mu tafi can.
State CID.
State CID. To nan ne suka tattara report da komai, suka haɗa mu da wani IPO, sai muka tafi.
Sunan IPO.
To shi A'a, IPO wancan na wannan ne.
Muhammad ko? Oh, na can, Dawaki ba.
Wannan eh, ban san sunan wannan ba.
To shikenan
Eh, sai ya tattara mu, sai ya tafi da mu dukan mu, da shi Nuran da mu gaba ɗaya muka wuce State CID. To daga nan muka je aka kai mu wurin OC Gender, Hajiya Safiya. Ita ma ta karɓe mu hannu bibbiyu, ta sai ma yara duka lemu, ta ba mu ruwa. Abun she was very shocked da ta ji labarin.
Abin ya bata
Abun ya bata mamaki, ya bata tsoro.
Sun ɗauki abin da
Ta yi faɗa, ta yi nasiha duka, kuma daga baya dai ta ce to Allah dai ya taimake mu, amma wannan lamarin dole a sa a bi hakkin yaran nan saboda an cuce su, an cuci iyayensu. To nan ta ce ya kamata a je a yi test. Sai aka kwashe mu muka je police clinic. Da muka je police clinic, Asibitin 'yan sanda.
Asibitin 'yan sanda.
Da muka je asibitin 'yan sanda, muka je wurin yankan kati, aka ce kati 4,000. To daga nan sai kuma sai IPO din ya ce mu za mu biya. Daga nan muka ce to kati 4,000, su kuma test test in an tashi nawa nawa za su kama? Gara a gaya mana sai mu sani. Nan dai sai aka yi shara, aka ce gaskiya su ba su yadda ba ma, gara mu koma wurin momin mu sani in mu za mu biya kuɗin ko in ma yaya.
Wata OC Janda Hajiya Safiya.
Eh, shikenan da muka koma wurin OC ta ce eh, mu za mu biya kuɗi. Muka ce to shikenan, gobe tun da yanzu lokaci ya riga ya ƙure, goben Allah ya kai mu za mu dawo mu biya. Za mu koma can clinic ɗin sai mu je mu yi test. Sai ita kuma sai ta ce akwai NGOs ma da za ta kira, in sun ɗauki nauyin yin test ɗin ma shikenan. To a nan dai muka zo muka je muka biya kuɗi, muka je muka yi test. Da muka yi test muka
Allah ya saka ma Hajiya Safiya da alkhairi. Ita ba ku tafa mata don Allah.
Amin. To
Da kuka zo kuka biya aka yi test.
Aka yi test muka dawo.
Yau yadda yin test ɗin nan zuwa yau an kai kaman kwanaki 3 ko 4?
A'a, ina ga mun yi test ɗin nan tun 4 October.
Ya yi sati 5 fa.
Yau an wuce sati.
A'a, ko November ne? No, November. 4th November. November 4 ga watan November.
To ai an wuce wata ɗaya ma.
An wuce.
An wuce, har yanzu ba a ba mu test ba.
Ba a ba ku sakamakon.
Ba a ba mu ba.
Mu ba.
Amma kwamishinan 'yan sanda na Abuja ya san da maganar nan?
To, akwai dai kwamishina da suka kai mu a nan CID ɗin, har ya ce wannan abun ba na mutum ɗaya ba ne. A kai mu duk inda za a kai mu a samu a mana hukuncin nan cikin gaggawa, a fitar da hakkin kowane mai hakki. Eh, akwai wurin ofishin kwamishina da suka kai mu, amma na manta sunan shi.
To shi kenan. Yanzu ku ɗan yi haƙuri. Za mu tsaya daga nan. A anshi abin magana, yara su ci gaba da ba da bayani. Iyaye guda biyu su fito su zauna nan gaba. A ku zauna kuma. Eh, yawwa. To, yaro na gaba.
Assalamu alaikum. Ni.